The Black Knight Satellite, ko in ce baƙin tauraron ɗan Adam. Tauraron ɗan Adam muke cewa a matsayin fassarar sunan satellite a harshen Hausa, amma a ganina sunan bai dace da ma'anar ba, domin ga alama dai ba iya ɗan Adam ne ke da irin wannan tauraro a sama ba. Tauraron ɗan Adam, ko in ce satellite a taƙaice, wata na'ura ce da ake harbawa zuwa saman duniya ko saman wata, idda za ta riƙa kewaye duniyar ko watan domin tattara bayanai ko kuma samar da hanyoyin sadarwa. In mun fahimci wannan, to sai mu afka cikin shirin domin samun cikakken labari mai ɗauke da abin al'ajabi. A shekarar 1957, ƙungiyar gamayyar ƙasashen Soviet, wato Soviet Union, sun harba satellite ta farko a sararin samaniyar duniyarmu. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, musamman ga ƙungiyar ta Soviet da take ganin cewa ita ce ta farko da ta fara iya taka wannan babban mataki na kimiyya. Sai dai abin da gama garin mutane ba su sani ba shine sama da shekaru 100 da suka shuɗe, mutane daban-daban na bayyana labaran ganin wani baƙin abu da ya kai girman motar tankin mai yana kewaye duniyarmu tun ma kafin ɗan adam ya samu fasahar ƙera satellite. Wannan abu shine daga baya aka ba wa suna Black Knight Satellite, ko in ce baƙar satellite, ko kuma baƙin tauraron ɗan adam. Kamar yadda manazarta suka lissafa, matuƙar dai sun lissafa daidai bisa saƙon siginar da wannan bakar satellite take harbawa, to ta kwashe kimanin shekaru 13,000 suna kallon mu tare da tattara bayanai a game da mu. Ina nufin su waɗanda suka saka bakar satellite ɗin a saman duniyar mu. Ga waɗanda suke bibiyar mu, in ba a manta ba, a baya mun ba da labarin yadda fasihin masanin nan wadda ya gano wutar lantarkin AC, Mr. Nikola Tesla, ya gina ƙatotuwar towa a manazartarsa da ke birnin Colorado a yunkurinsa na samarwa da duniya wutar lantarki a kyauta kuma ba tare da waya ba. To a wannan lokacin ya shelanta cewa yana karɓar saƙon sigina daga wajen duniya, kuma masana sun tabbatar da cewa wannan sigina tabbas ba daga duniyar mu take ba. Da farko dai Mr. Tesla ya zaci wannan sigina na samuwa ne haka kawai daga can cikin lulikin zurfin samaniya, kafin daga baya ya fahimci cewa tabbas wannan sigina tana zuwa ne bisa tsarin da ba zai taɓa yiwuwa a ce haka kawai ta wanzu ba, face ana amfani da na'ura ne wajen watsa ta, duba da bayanan da ke tattare da siginar. Bayan wasu shekaru, wani babban mai ilimin kimiyya, Mr. Marconi, haifaffen ƙasar Italiya, ya tabbatar da cin karo da wannan sigina shi ma a yayin da yake bunƙasa siginar na'urar rediyo. Kamar dai Mr. Tesla, shi ma ya tabbatar da cewa wannan sigina daga wajen duniya take zuwa. Daga nan sai kuma ƙasar Faransa da ma sauran manyan ƙasashen duniya suka fara sakin nasu bayanan game da wanzuwar wannan sigina. Tun daga wannan lokaci manazarta ba adadi sun sanar da cin karo da wannan sigina. To amma daga ina wannan sigina ke zuwa, kuma su waye ke turowa da kuma karɓar ta? A ranar 14 ga watan Mayu shekarar 1954, wani gidan jarida da ke ƙasar Amurka ya yi bayani game da wannan babban abin al'ajabi, inda suka rawaito cewa shekaru 3 kafin ɗan adam ya iya fara harba satellite ta farko a saman duniya, gungun masana ƙarƙashin jagorancin babban sojan ruwa mai suna Major Donald Keyhoe da hukumar ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa akwai satellite har guda biyu da ke kewaye duniyar mu, wadda kuma tabbas ba ɗan adam ne ya ƙera su ba, bisa ga kimiyyar da suke tattare da ita. Ɗaya daga cikin satellite ɗin tazararta da duniya ya kai kimanin mil 400,000, ɗayar kuma har kimanin mil 600,000. Dr. Lincoln, shugaban sashen nazartar sararin samaniya da ke jami'ar jihar New Mexico, tare da abokan aikinsa sun shafe tsawon lokuta a yunkurinsu na ganowa da kuma tattara bayanai a game da wannan satellite. Hukumar nazarin sararin samaniyar Amurka mai suna NASA ita ma na ɗaya daga cikin waɗanda suke tatsar bayanai daga waɗannan satellite domin nazartarsa. A shekarar 1957, wani manazarci da ke aiki a hukumar ƙasar Venezuela ya ga wannan satellite. Da farko ya ce ya zaci satellite ɗin farko ce wadda ƙungiyar Soviet suka harba, amma kuma daga baya ya ce ya fahimci cewa ita wannan satellite tana kewaye duniya ne da baya da baya, saɓanin dukkanin satellite ɗin ɗan adam da suke kewayawa ta gaba daidai da yadda duniya ke kewayawa. Samar da irin wannan kewayawa da bakar satellite ke yi ya wuce kimiyyar ɗan adam ko da kuwa a wannan lokacin. A watan Fabrairun shekarar 1960, jaridar New York ta rawaito wani bayani kamar haka.
Washington, February 10th.
Silent satellite has been discovered circling the Earth in a near polar orbit by United States tracking stations, the Defense Department said today. The identity and origin of the mystery satellite, which has been dubbed the Dark Satellite, are not known, despite nearly 2 weeks of tracking.
Bayanin na cewa a ranar 10 ga watan Fabrairu a birnin Washington, hukuma ta gano wata satellite tana kewayawa a kusa da cibiyar duniya. Kuma hukumar ƙasar Amurka ta lashe kusan sati 2 tana bibiyarta, amma ya zuwa yanzu bata iya ganowa ko ta suwaye ba ko kuma mai amfaninta. Tabbas gano wannan satellite ya tasarwa ƙasashe da dama hankali, musamman ƙasar Amurka, inda tuni ta fara zargin gamayyar ƙungiyar ƙasashe ta Soviet. Daga nan ne kuma ta sa sojojin samanta da su tafi har gun da take domin su ɗebo bayanai a game da ita. Haka kuwa aka yi, sojojin sun tarkato bayanai tare da hotuna da bidiyoyi, sai dai kuma wannan bayanai ba su samu damar isowa ga gama garin mutane ba. Ƙila don gudun kada mutane su gano cewa satellite ɗin ta aliens ce. Kazalika a watan Mayu shekarar 1960 ɗin dai, mahangar sararin samaniya ta Smithsonian da ke Jami'ar Harvard ta saki bayanai game da wannan bakar satellite.
The satellite was first spotted over Florida. An unsuspected, unpredicted bright satellite. Stations around the world have been asked to help track it.
Bayanan na cewa mahangarsu ta yi nasarar fara ganin bakar satellite yayin da take daidai jihar Florida. Kuma sun tabbatar da cewa gano satellite ɗin ko kuma kintatar inda take abu ne mai matuƙar rahin tabbas. Har ma suka bayyana bayanan neman taimako zuwa ga gama garin al'umma ga wadda za su iya taimaka musu wajen tsotso bayanai a game da ita wannan bakar satellite. Ai kuwa tuni wani mai suna Jacques daga birnin Paris ya tarkato hotuna, bidiyoyi tare da bayanan bibiyar wannan bakar satellite da ya yi. Abin da ya fara ɗaukar hankalin mutane a hotunan shine kasancewar bakar satellite ɗin tana iya kewayawa lafiya-lafiya a cibiyar duniya, wadda hakan ya ci karo da ilimin fasahar ɗan adam a wannan lokacin. Manazarta na cewa ga duk wadda ke son ƙarewa duniya kallo kaf, to ya kamar yadda aka sa wannan bakar satellite. Abu na biyu kuma shine yadda girman bakar satellite ɗin yake. Kwatankwacin girmanta ya kai girman motar tankin mai, kuma tana da nauyi da ya kai har ton 15. Tabbas a wannan lokacin babu ɗan adam ɗin da zai iya ƙera kumban da zai iya harba abin da yake da wannan nauyin zuwa sararin samaniya. Bayan da Mr. Ballard ya gama tattara dukkanin bayanansa tari guda, ya tura zuwa mahangar Smithsonian kamar yadda suka nemi tallafi. Sai dai na san kun san abin takaicin da zai biyo baya. Hukuma ce ta turo jami'ai suka ƙwace dukkanin bayanan, aka ƙone su tare da share waɗanda ke cikin na'urori da kuma jan kunne domin kada maganar ta fita. Rubutaccen dalilin da ya sa hukuma ƙona waɗannan bayanai wai shine cewa hukumar hangen sararin samaniya ta Smithsonian ta ba wa hukuma kunya da ta kasa gudanar da aikinta har sai ta nemi taimakon gama garin mutane. A cewar Mr. Ballard, ya rubuta littattafai 15 da wasiƙu masu yawa zuwa ga manazartan hukuma na mainstream, yana ƙalubalantarsa akan sanar da gaskiyar wanzuwar aliens da kuma shu'uman na'urorinsu, amma mainstream sun kasa cewa komai a matsayin amsar wasiƙarsa. To daga nan ne fa tsantsar tsarin tsaron da tsatsauran ɓoye bayanan aliens ya ƙara gawurta. Yanzu ba dai ka ji wani labarin bakar satellite ba daga bakin hukumomi, duk da matsanancin ci gaban da muke da shi yanzu. In har kana son bayani a game da bakar satellite, to fa sai dai ka nemi masu hangen samaniya da ke zaman kansu. Yanzu dai muna buƙatar mu gani da idon mu baro-baro yadda wannan bakar satellite take don ƙara warware wasu al'ajabin nata. Kuma kamar haka ne ya faru ga wani gagararren ƙwararren direban 'yan sama jannati. A ci gaban wannan bidiyon za mu ji yadda ɗan adam ya je ya gano wannan satellite da idanuwansa baro-baro. Kai dai kawai kasance tare da tashar mu ta Duniyar Mu domin samun ɗimbin labaran ababen al'ajabi. Ina nufin iya labaran ababen al'ajabi kawai. Ana tare.